Kallo da saurari, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV Abuja da kuma Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku da shi. Tare da ni Hafsat Faruk. To yau dai wani shirin namu yana tattaunawa da manyan mashahuran 'yan kasuwa, attajirai, manoma, kiwo, hatsi, fawa da dai sauransu. To yau ma dai ga mu, Allah ya kawo mu kamfanin ɗaya daga cikin masu hada-hadar harkar gwal da ke Wuse Market, Abuja FCT. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da sunan kamfanin.
To, sunana Shafi'u Yahuza Kyafau, kuma wannan kamfani namu da kuke gani muna nan cikin shago, sunan kamfanin Albashir Jewelries Nigeria Limited.
Ɗan kunnaye da sarƙa different colors. Iya gwal kuke gudanarwa a wannan kamfani ko kuma har da sauran?
Alhamdulillah, gaskiya ba wai iya gwal muke saida ba a nan, muna saida su azurfa da Brazilia da zirconia. Kwastun ne waɗanda su suna daga American diamond ne da kuma Brazilian gold. Amma dai mafi abin da mai rinjaye a nan gwal ne muka yi saidawa, wato gwal din shi ma kala biyu, akwai Dubai wato 21 karat da kuma 18 karat Italian gold, wanda shine muke saidawa, shine mafi yawan wanda aka fi saidawa a nan. Amma akwai abubuwa ma har irin agogo muna da shi, shi ma na gwal, wanda 18 karat ne zaki same shi, agogo ne kuma amma na gwal. Duk muna da shi da su azurfa da sauran abubuwa wanda hada cufflinks wanda maza ke sawa irin wannan, to duk ana sai da shi wannan kamfani gaskiya. Ni game da kwalitin kayayyaki, ai duk wanda yake shigowa Wuse Market ya san cewa gaba ɗayan Najeriya bamu da wata kasuwa wadda ake sai da kaya masu quality irin Wuse Market. A shaguna ne wanda ake sai da gold da Brazilian da irin su zirconia da azurfa da agoguna na gwal da sauran cufflinks. To duk abu da za a saida a nan wurin, za ga abubuwa ne za ake saida masu top quality. Kwata-kwata ba mu ɗauko wai medium ko wani abun ga. Duk abin da za a saida a wannan kasuwa, ko in ce mu wannan kamfanin, za ga abu ne top quality muke saidawa, domin ba ma buƙatan wani babban mutum ya zo sai kayan mu ya dawo ya dawo bayan kwana, shekara ko wata ma mu taɓa samun wannan damuwa ba. Don haka gaskiyar magana ina ma kira ga wa'insu ma masu irin wa'innan kamfanona namu su tabbatar da suna kawo irin kwalitin da muke kawowa na kaya, wanda in mutum ya zo sai kaya nan wurin za ka ga kayan a ce wani lokaci ya dawo yana shi albarka, yana godiya cewa ya ji daɗi, wannan shine yasa ya dawo, ko kuma ya ga ya turo waɗansu sun ƙara saya. Da haka game da kwalitin da muke saidawa, gaskiya mun ƙwarai da aniya mun amince da irin kwalitin, kuma mutane ma suna jin daɗi irin da za ka ga mutum ya zo ya saya kuma gobe ya dawo ya ƙara saya. Shi kuma gwal da ake saida wannan ba a maganan quality, sai dai maganan farashi ne. Farashi muna da farashi mai kyau, kuma muna sai da kaya wanda suke suna da farashi tsayayye. Idan mutum ya zo ya saya, ba zai sai kaya a wannan kamfanin ba ya je wani wuri ya samu karanci ko ya samu discount ko da na ₦500 ne ba za ka samu ba. Wannan abun gaskiya muna jin daɗi da muka samu irin wannan standard price ɗin da kuma standard quality wanda muke da shi a wannan kamfani da ma wannan kasuwa ta Wuse Market gaba ɗaya.
Ranka daɗe, ga wanda ya kalli shirin na yana so ya mu'amala da wannan kamfanin, ta wace hanya zai samu?
To ai muna nan muna da website, kuma muna da page na Facebook, muna da page na wannan. Don haka akwai kuma number waya namu. Idan mutum na so ya samu number wayan mu shine akwai 080 33 495 361, akwai kuma 080 34 890 765. Wayannan nambobin duk wanda ya kira su komin dare za a samu wannan kamfanin, kuma a jami'an kamfanin a shirye suke su saurari kwastoma a koyaushe, a kowane hali. Kuma duk sanda mutum ya sai kaya nan wuri ya samu wani damuwa ko neman ƙarin bayani, insha Allah mutum ba zai samu ciwon kai ba, za a saurare shi. Idan ma so yake a je duk inda yake a saurare shi, ko wani taimako yake so, da izinin Allah wannan kamfanin kamfani ne wanda yake sauraron mutane, kuma kamfani ne wanda yake da branches, kuma yake da mutane waɗanda suke sauraron al'umma a koyaushe. Da haka wannan shine address ɗinmu. Kuma a nan wurin a Wuse Market muna nan daidai wannan block, sabon block, muna kusa da yan fura, wanda duk wanda ya shigo Wuse Market ya nemi ina ne ake sai da fura da nono a wannan kasuwa, kowa riga ya san wuri. Shagon yana nan yana kallon masu fura da nono, wanda da ka shigo zaka ga wurin. Wannan shine ainihin main address namu, wanda idan ma baka mutum ya mance fura da nonon, wa'annan lamba da na kira, wannan na ce 00334953 361, Shine ainihin namban mu wanda zaka same mu a koyaushe. Zaka samu wannan namban wannan kamfanin domin in kana da wani ƙarin bayani ko kuma kana son ka ba da oda a kawo ma kaya. Kuma muna yin oda. Idan kana son a ma oda kaya ko na miliyan 100 nawa ne, za a iya maka oda su daga waje. Idan kana so kuma kamfani ya maka duk abin da kake so, ko kana son a rubuta maka wani abu, ko na gwal ne ko na menene, wannan kamfanin yana yi. Duk abin da mutum ke so za a yi mashi, ko menene wanda dai ake yi wani, ko in ce wanda mutum ke sanyawa. Da izinin Allah ba wani abu wanda za a nema a wannan kamfani ba za a same shi ba, kuma za a same shi a cikin rahusa, cikin sauƙi, cikin discount, insha Allah.